Wayyo Allah ƙasa ta arewa.
Shin ko kun san dalilin da yasa ake kiran duk wani ɗan arewa Hausa Fulani?
Saboda sun zama abu ɗaya mana, domin zama a yanki ɗaya ya haɗa, ga auratayya ta haɗa, ga kuma addinai, Musulunci da Kiristanci, wanda dukkan ƙabilun suna cikinsu.
To me yasa duk da saɓanin kabila da addini a baya iyaye da kakanninmu suka zauna lafiya da juna, amma mu muka kasa zaman lafiya, muka ɓata zumuncin da ke tsakaninmu?
To ai mu ma wannan saɓanin ƙirƙiro mana shi aka yi domin biyan buƙatar wasu.
To idan har mun fahimci hakan, me yasa ba za mu hankalta mu zauna lafiya da juna ba, tunda yanzu mun zama abu ɗaya dukkanmu? Duk wanda ya kashe wani a tsakaninmu fa ɗan uwansa ya kashe.
Haƙƙun ya ku al'ummar Arewa, mu rungumi zaman lafiya da dukkan ƙabilunmu domin farfaɗo da arziki da walwalar yankin Arewa. Kar a yi amfani da mu ta hanyar jefa saɓani a tsakaninmu domin biyan buƙatar wasu.
Wannan saƙo ne daga ƙungiyar Shehu Buba Ambassadors da ke aiki ƙarƙashin Sanatan Bauchi ta Kudu, Sanata Shehu Buba Umar, shugaban kwamitin tsaro na Majalisar Dattawa, da haɗin gwiwar mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu.
Allah. Abin da muke ta fata zaman lafiya, mu kula da juna.